Sabon kwamishinan 'yan sanda da aka turo a rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, Muhammad Bunu, tuni ya kama aiki. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan sauye-sauyen wurin aiki da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya yi wa manyan jami'an 'yan sandan Najeriya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani bayani mai ɗauke da sa hannun mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar. Ya ce sabon kwamishinan 'yan sanda Muhammad Bunu an haife shi a ranar 16 ga watan Yuni na 1964 a ƙaramar hukumar mulkin Gubio da ke jihar Borno. Ya kuma halarci makarantar firamaren Gubio a shekarar 1970 zuwa shekarar 1976. Daga nan sai ya garzaya a makarantar sakandaren gwamnati ta Monguno da ke jihar Borno a shekarar 1976 zuwa 1981. Daga nan sai sabon kwamishinan ya zarce a fitacciyar jami'ar nan ta Maiduguri, inda ya mallaki takardar shaidar kammala digiri a ɓangaren addinin Islama da tarihi a shekarar 1981 zuwa shekarar 1986. CP Muhammad Bunu ya kuma shiga aikin 'yan sanda a shekarar 1992, inda ya gudanar da ayyuka a jihohi daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Ya kuma halarci kwasa-kwasai daban-daban daga ciki da wajen ƙasar nan waɗanda suka shafi yaƙi da ayyukan ta'addanci. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.